Ina farin ciki da wannan hukuncin da aka yanke. Mun ji daɗin shi, mun yi farin ciki sosai. Ubangiji Allah ya sa ya riko da hannunsa, Allah ya sa ya kula da jam'iyya. Muna farin ciki sosai, Allah ya sanya alkhairi.
Hukunci da aka tabbatar, to da farko dai mune wa Allah godiya da ya ba mu lafiya, ya ba jihar mu zaman lafiya. Wannan hukunci da aka ƙaddamar da shi, muna yi wa mutanenmu na Kwankwasiyya jajen ba da haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Ubangiji Allah, in wannan abun wani abu ne Allah ya shirya mana, to Ubangiji Allah ka ba mu karɓar wannan jarabawa. Idan kuma Allah ya ƙaddara muna da ikon karɓar mulkinmu, to Ubangiji Allah ka sa jinkirin nan na alkhairi ne zai zo mana. Oga, muna magana, ina magana da babban murya akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan Allah dan Annabi, ni a shawarce shawarar da nake baka, idan mutanen nan suna da wata buƙata a gunka na ka koma jam'iyyarsu, dan manzan Allah, dan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kalli adadin mutane miliyoyi da suke goyon bayan tafiyar nan, kar ka kalli buƙatar kai kaɗai, ka shiga cikinsu domin a ba mu.
Daɗin wannan hukunci da aka yi, wannan hukunci an yi shi bisa tafarkin daidai yadda shari'a ya ce. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya riko da hannayen jagororinmu, Allah ya riko da hannayensu, Ubangiji Allah
ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda muke ta addu'o'i da al'ummar jihar Kano wanda aka zalunta a baya, yau Allah ya nuna mana ranar farin ciki. Wancan hukunci ya yi shi na Court of Appeal, Tribunal Court ranar Laraba, kuma Laraban nan ta nuna mana cewa akwai sa'a. Yau aka yanke Court of Appeal ranar Juma'a. To mu al'ummar jihar Kano dama an san mutane masu da'a, masu bin doka da umarni. Tun daga zarar da aka yanke hukunci na al'ummar Kano suke cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Wannan ya nuna cewa dama al'ummar jihar Kano gwamnatin APC suka zaɓa, ba wata jam'iyya ba. Kuma shi al'amarin Allah ba a yin sa rana ɗaya a gama. Shi al'amarin Allah ana yin sa a hankali a hankali, har wanda yake da rabo Allah ya tabbatar masa da rabonsa. To mun yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Muna fatan Allah ya sa wannan abu da Allah ya bashi, al'ummar da suka yi masa, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Allah ya riko da hannunsa.